To fa, babban magana, juyin mulki a Najeriya. Hukumar leƙen asiri ta rundunar sojin Najeriya ta fitar da wata sanarwa, ta ce ta cafke jami'anta, manyan jami'an soji ƙwara 16 da yunkurin yin shugaban Najeriya Bola Tinubu juyin mulki. Bayan kwashe shekara 2 da watanni a matsayin shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kingin kiris ya rage ya ci taliyar ƙarshe a matsayin shi na shugaban ƙasa. An dai fitar da masaniyar cewa an yi yunkurin yi mashi juyin mulki ne biyo bayan shirye-shirye ko wani yunkuri na rundunar soji ko kuma wasu jami'an sojin Najeriya su 16 da ake zargi da kitsa wannan juyin mulkin, wanda tuni rundunar sojin Najeriya ta ce ta samu nasarar cafke wayanda ake zargi da kitsa wannan bakar tabi'a ta juyin mulki a ƙasar ta Najeriya. Idan dai za ku iya tunawa, ƙasashen Afirka da dama, musamman na West Africa, suna fama da wannan babban ciwo na juyin mulki, wanda tun biyo bayan shigowa wannan shekarun da muke ciki ake ta samun juyin mulki a wasu ƙasashe irin su Niger, Mali, Burkina Faso da kuma na baya-bayan nan juyin mulkin da sojoji suka yi a Madagascar. Shugaban da na Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda aka zaɓa a zaɓen da ya shuɗe na 2023, wanda yanzu ne yake cika shekara 2 da wasu watanni a matsayin shi na shugaban ƙasar Najeriya, ya samu ƙalubale tun bayan zaman shi shugaban ƙasar ta Najeriya na sukar 'yan adawa da tunanin cewa kuma ana zargin bai iya mulki ba, da wasu dai manuhohin gwamnatin shi wanda suka sa Najeriya cikin matsanancin tattalin arziki da yunwa da kuma fatara, wanda daga ƙarshe ya ce a ci gaba da haƙuri, yana iya bakin ƙoƙarin shi wurin tabbatar da cewa ya saita akalar tattalin arzikin ƙasar tare da kuma samun mai ƙasar rayuwa ingantacciya da dorewa. Ko a baya bayan nan dai fara shugaban ƙasar ta Najeriya ta ba 'yan Najeriya hakurin su yi haƙuri, komi zai wuce, tsanani ya kusa zuwa ƙarshe. Wanda a makon da ya gabata ma mun ji mataimakin shugaban tarayyar Najeriya, wato Sanata Kashim Shettima, ya tabbatar ma da 'yan Najeriya cewa sura kaɗan tsanani ya wuce kuma a samu sauƙi. To amma kwatsam bayan mako guda sai aka ji yunkurin juyin mulki ya bayyana a fadar ta shugaban ƙasar Najeriya, wanda ake zargin wasu shafaffun sojoji su 16 da kitsa wannan juyin mulkin. Amma dai duk da rundunar sojin ta cika hannu da waɗanda ake zargi, amma ba a bayyana sunayensu ba a hukumance domin 'yan ƙasar su san ko da wa da wane ne. Duka dai shirye-shirye sun kammala wurin ci gaba da bin diddiki tare da gano dawa-dawa suke ƙarƙashin wannan tsara juyin mulkin na kitsa hamɓarar da gwamnatin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Da yawa 'yan Najeriya yanzu suna da tofa albarkacin bakin su kan yunkurin wannan juyin mulkin. Tun dai bayan samun 'yancin kan Najeriya daga 1960 zuwa yanzu shekara ta 2025, an yi juyin mulkin da suka yi nasara kwara biyar, waɗanda sojoji suka hamɓarar da gwamnatoci da dama suka ɗare kujerar mulki, wanda da wannan juyin mulkin ya yi nasara shine zai zama juyin mulki na shidda da Najeriya ta taɓa cin karo da shi ko kuma aka taɓa ganin ya faru a ƙasar ta Najeriya. Ƙasar dai ta Najeriya ita ce babbar ƙasa a yankin Afirka wacce ta fi kowa tattalin arziki da ƙarfin soja da kuma wasu abubuwa na musamman, waɗanda ta ƙarshe dai ana kiran ita Najeriya a matsayin giwar Afirka, wato the giant of Africa. Shin a ganin ku menene sanadiyar da yasa sojoji suke hamɓarar da mulkin farar hula kuma suna ɗarewa gidajen gwamnati tare da zartar da juyin mulki? Shin menene yake sa ana juyin mulki a ƙasashen Afirka a halin yanzu? A matsayin ku na 'yan Najeriya da masu bi da tattalin arziki tare da kuma bin diddigin siyasar Afirka gabaki ɗaya, ku sa mu ra'ayinku a comment section domin mu tattauna akan menene dalilin da yasa ƙasashen Afirka suke yin juyin mulki a halin yanzu.
Kotun kula da laifuffukan yaƙi ta duniya, wato International Criminal Court, ta yi watsi da buƙatun Isra'ila na tura ma kotun cewa tana so a janye batun sammaci ko batun kamu ma Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu da tsohon ministan tsaro na Isra'ila, wato Yoav Gallant. In ba ku manta ba, kotun ta miƙa sammacin akan ruwa ijallo duk inda aka ga Netanyahu ko Yoav Gallant a kama su. Kuma banda wannan, ta ba da bayani cewa abubuwan da Isra'ila ke yi a yankin Gaza cewa kisan ƙare dangi ne, kisan kiyashi ne, kuma laifuffuka ne na take haƙƙin ɗan adam na duniya, wanda wannan al'amari bai ma Isra'ila daɗi ba, ba su ji daɗin shi ba, kuma duk yanda za su yi don su hana hakan ya faru suna yi. Shi yasa da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu zai yi tafiya zuwa taron Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin New York, ya tafiya mai tsayin gaske wanda bai taɓa yin irin shi ba tun daga Isra'ila zuwa ƙasar Amurka. Ya ƙaurace ma biranen nahiyar Turai da ƙasashen nahiyar Turai da ya kamata ko a tsaya jirgi ya sha mai, ko kuma in dai ma wani buƙatan hakan ya taso, wanda yana jin tsoro inda ya sauka da za su kama shi, za su miƙa kotun kuma za a tuhume shi akan laifuffukan da ya aikata. Wanda in ba ku manta ba, kwata-kwata kwana 4 da suka wuce, Prime Minister Spain, wato Pedro Sanchez, ya ce yana kira ga ƙasashen duniya da cewa kada wai wannan tsagaita wutan da aka yi Akan yaƙin Gaza da Isra'ila ya sa wai su manta da irin ta'asa da ta'annati da barna da kisan ƙare dangi da Isra'ila ta yi a yankin Gaza. Su za su iya kan ƙoƙarin su tabbatar sai an hukunta Netanyahu da waɗanda suke tare da shi da shugabannin sojojin Isra'ila da duk ma wanda suka sa hannu wurin kashe mutane. Ku yi following, ku yi liking, ku sharing.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mutane na tambaya ta dan Allah wani na Zabairu. Zabairu dan Nijar na ko dan ina? Zabairu Balarabe ne, Libi ne. Amma a Nijar ya hi ƙarhin ka kai ɗan Nijar. Kuma ya samu wannan gata ne tun lokacin 'yan siyasa. Wannan magana da kuka gana bidiyo wance ne ya. Lokacin da aka yi jirgi na ƙarƙashin ambassade ana ɗauka shi ne 550. Shi wannan lokaci ana ɗaukar jirgin shi ne 650. Jirgi tashi uku yake yi cikin sati, wanda kowa ya sani. Bayan haka, duk waɗanga mutane da ke buɗe jirgi, 'yan uwanmu 'yan Nijar ke yaƙarsu a durƙushe su a bar na Balarabe ya tahi. Shine aka ce maƙiyanka shine maƙiyanka na tare da kai. Alhaji Yahaya ya buɗe jirgi en 2017, shi ma haka an kai mai, 'yan uwanmu suka taru aka yaƙe shi, aka yaƙa aka durƙushe Alhaji Yahaya wannan lokaci. Tare da duka waɗanda suka yi wannan jirgi, su Mala Alhaji Idi, su Sholi, su wane da sauransu, su suka yi wannan jirgi en 2017 zuwa en 2018. Amma sai a ce bari a gyara mana Balarabe ya tahi, shi na ɗan Nijar a hana shi. Eh, dan na gajiya mutane min tambaya wai Zabairu da ake cewa, to Zabairu Libi ne, Balarabe ne. Amma 'yan Nijar in suka ga ɗan Nijar zai yin jirgi, sai su taru a dakule shi, shi wannan dan kawance ne ana tsoron shi wancan ai magana a kai ne. Yanzu lokacin da aka ɗauko ƙadiyan nan ta cewa jirgin transit ana ba da kilo 50 ana yin kaza, jirgin transit kowa yana iya zuwa ya cire wannan ticket, kowa inda kana laissez-passer ka. Amma kaga ga inda milakisa take, sai aka yi utiliser waɗansu mutane suna yaƙa Alhaji Yahaya. Kuma an san da duk inda matsala take, duk da an kai wata matsala, shi wancan sai ya ƙarin kuɗi. Amma duka aka zabura aka yaƙi Alhaji Yahaya, kuma ana ganin damo ne ana biyan mulkaki. Wance ne an san da in ana magana a kai na ƙila ba za a ji daɗi ba, sai aka to inda ɗan uwa ɗan Nijar bari a zaka a yaƙe shi. Wanga shine yara matasa abin da nake so gare ku. Wallahi duk wani mutum ya saka kamo ƙarya, ku tambayi wanda adda shekara 20 da sanin Libi, shi zai baku labari. Kada ku bi mutum ya zaka ya faɗa muku ƙaryar banza, ya faɗa muku wata magana ta banza, ku tai ku bi shi. Wannan shine abin da nake so gare mu. Jiya ma na yi sha hankali ga 'yan uwana 'yan Nijar, ƙannena, ku rabu da wanda zai zakkuwa ya ce muku ku tai ku yi kaza, ku tai ku yi. Wallahi ku rabu da wannan, da ku sa kanku cikin wani abin da ba ku da labari a kai ne. To yan uwa, ina muna fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To fa, ƙurin kuskan kusu, babban kotun miyagun laifuka ta duniya ta yanke hukuncin ƙarshe akan Benjamin Netanyahu da ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant a halin yanzu. Ku dai zo ku ji wannan labarin yake. Babban kotun miyagun laifuka ta duniya ta yi watsi da kudurin da ko kuma roƙon da ƙasar Isra'ila ta yi na a janye takaddun neman kama wato Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu da ministan harkokin tsaro Yoav Gallant na ƙasar Isra'ila akan a kar a kama su, suna neman a basu wata kariya ta musamman. To yanzu dai ƙurin kuskan kusu, hukunci ya zo ƙarshe, inda wannan babban kotun miyagun laifuka ta duniya ta ICC ta tabbatar da hukuncin da aka yi na farko tun a watan Nuwamban 2024, inda aka tabbatar da duniya cewa duk ƙasar da Benjamin Netanyahu ya shiga a cikin ƙasashen da suke da rijista da wannan kotun miyagun laifukan ta duniya, wato ƙasa 124 da suka yi rijista da wannan kotun ta miyagun laifuka, duk ƙasar da ya shiga a tabbatar da an cika hannu kuma an kama shi da shi da ministan harkokin tsaron ƙasar Isra'ila Yoav Gallant. Isra'ila dai ta nemi a ɗage wannan hukuncin na yunkurin kama shi Prime Minister ta Benjamin Netanyahu, wanda a halin yanzu yake cikin ɗarɗar da kuma rashin walwala da ƙasashe, wanda a halin yanzu ko yana son ya je wata ƙasa ba zai iya zuwa ba. Wasu 'yan ƙasashe kalilan ne yake iya zuwa a duniya, saboda yana gudun da ya sauka a wannan ƙasashen za a iya kama shi a damƙa ma kotun miyagun laifuka ta duniya domin ya gurfana abin da shika. Kotun da ta miyagun laifuka ta duniya tana zargin wa'annan mutanen guda biyu da aikata laifukan yaƙi da kisan gilla tare da saba dokokin ƙasa da ƙasa a cin zarafin da suke yi a zirin Gaza da wasu yankuna na Gabas ta Tsakiya a halin yanzu. Idan za ku iya tunawa, Isra'ilan da ta kwashe.
Shekara 2 tana lugudan wuta ga bayan Allah da basu ji basu gani ba na zirin Gaza, yankin Falastinawa, wanda tun a wannan shekara ta gabata ta 2024 babbar kotun miyagun laifuka ta duniya ta ayyana shi Benjamin Netanyahu da Yoav Gallant a matsayin waɗanda ake nema ruwa a jallo a duniya, kuma duk wanda ya gansu ma har an sa wani ɗan tukwicin da za a bashi idan ya kawo su domin a gurfanar da su a gaban kotun duniya ta miyagun laifuka domin su tunkari abin da suka shuka, wato na cin amana da cin zali da rashin imani. Shin a ganin ku wannan hukunci da babbar kotun miyagun laifuka ta duniya ta ƙara tabbatarwa a yanzu, wani canji zai kawo tattare da ɗaurin gindin da shi Benjamin Netanyahu yake da shi a duniya a halin yanzu? Shin idan har ka ci karo da Benjamin Netanyahu, za ka iya damƙe shi ka miƙa ma kotun duniya shi a halin yanzu? Sai na jira a comment section. Allah ya samu.